Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina muku fata alheri, ina muku barka da wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu duniya lahira. Wannan sako ne na biyu zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya, khasatan musamman zuwa ga Munirat Abdulsalam. Duk da kasancewar wa bidiyo na farko kowa ya san na cika ta da wata ka'ida cewa na ga rubutu na yawo game da cewa ta fice ta bar musulunci. Ta ce na yi saurari in ji ko za ta yi feedback, za ta yi wani abu, za ta faɗa ko za ta musa abin da ake yaɗawa. Bata musa ba. To a daidai lokacin da muka saki wannan bidiyo kuma sai ga nata bidiyon tana musa cewa ita bata fita musulunci ba. To ala hal, mu dama bukatan mu shine ba bukatan mu a fitan ba ne, domin duk inda duk wanda zai je duba a musulunci za ka ga wato shiga musulunci bai da wahala, fitan shi yana da wahala. Ma'ana abin da zai sa mutum ya fita musulunci to abu ne mai wahala. Ma'ana abin da zai sa a ce mutum ba musulmi ba ne abu ne wanda yake da wahala. To saboda haka akwai taka tsantsan matuƙa dangane da abin da ya shafi kafirta mutum da nuna cewa wane ba musulmi ba ne ko wane yayi ridda ko wane yayi kaza. Wannan muna da ƙawaid, kuma ba wanda suka fi taka tsantsan da abin da ya shafi kafirta mutane kamar Ahlus Sunna wal Jama'a. Mu ba ma kafirta mutane, kuma malamai sun kawo ka'idoji da yawa dangane da abin da ya shafi duk zunubin da mutum ya aikata, ba za a mishi hukunci da kafirci ba sai in ya wato ainihin aikata kafirci kai tsaye. Kuma ko da ma ya aikata kafirci, nan ma ba da ikon kafirta shi har sai an kafa masa, an masa iqamatul hujja, izalatul shubha, an masa kafa, an kawar da tawili da kawar da shubha da tabbatar masa da cewa abin nan da yake kai ya san cewa kafirci ne, kuma ya san cewa abin da ya faɗa kafirci ne. Ita kanta ta san abin da ta faɗa awwalan cewa ita a daina danganta ta musulunci ridda ne, tunda a bidiyon ta na farko ta sake yin kalmar shahada. Wannan abu ne mai kyau. A wasu guraren za mu ƙarfi uzurorin wannan baiwar Allah, kuma za mu mata uzuri, a wasu guraren kuma ba za mu mata uzuri ba. Dole akwai buƙatar a mata nasiha, a ja hankalinta, a nuna mata abin da ya kamata. So kafin in yi nasiha ta zuwa ga Munirat Salam, ina nasiha ta musamman zuwa ga 'yan uwana musulmi waɗanda suke da aƙida ko kuma in ce suke da tunanin cewa addinin musulunci gado ne. Domin wasu jahilcin su ya rinjaye su har suna ganin cewa addinin musulunci kaman wani gado ne, kaman wani gado ne. Wato duk wani wanda ya zamanto asalinsa ba haifansa aka yi addinin ba, ba wani kima yake da shi ba in shigo waye. Sai ka ji suna faɗin wasu maganganu cewa wai wane tubabbe ne, ai wane tubabbe ne. Wannan maganan jahilci ne, wannan maganan hauka ne da rashin sanin abin da ya kamata. Idan ka ce wane tubabbe ne saboda shigowa yayi musulunci bai da kima, to kana so ka ce mana wannan rashin kimar ta shafi su Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Aliyu da Sayyidina Hamza da sauran sahabban Annabi, dan duk tubabbu ne, da duk ba musulmi ba ne, daga baya ne suka zama musulmai. Kuma tarihi ya tabbatar mana da cewa tubabbu su suka kafa addinin. Ashe kenan tubabbu su ne asalin 'yan addinin, ba 'yan nagada ba. Annabi ne kaɗai lokacin musulmi Allah ya ɗora shi akan tafarki, kamar yadda ya faɗa ma Annabi Ibrahim, ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimi. Saboda haka jama'a, irin wa'innan shirman da baƙin tunanin wajen mutanen mu yayi yawa, kuma ba abin da yake haifar da wannan face jahilci. Domin ni kaina akwai sanda na shaida, domin a cikin bayanan ta bidiyo wajen minti 17 da na saurara ko 30 ne da na saurara, na fahimci irin wa'innan bayanan nata. To amma jama'a ku fahimta tukuna, ne kaina akwai wanda yake abokina ne, ya musulunta ne a hannun wasu bayan Allah. Muka haɗu da shi, Allah ya taimake ni na ɗora shi, don ko lokacin da muka haɗu da shi bai damu da sallah ba, saboda lura da su ma ba su damu da sallah ba. Amma haɗuwa na da shi yasa ya fara sallah yadda ya kamata.
Sai fara karatun Qur'ani. Ina mai tabbako muku, sai da ya fara haddan Alqur'ani, sai da ya haddace Suratul Baqara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, har sai da ya kai Suratul An'am. Ina mai tabbatar muku da wannan lokacin haɗuwa na da shi. Ya zo ya fara karatun littafai har su 40 hadis a wajena. Amma babban abin bakin cikin da yake damun shi, in ya haɗu da wa'inda ya musulunta a hannunsu, wanda yake zaune a hannunsu, wai da ya nuna musu cewa abubuwan da wanda suke aikata, wanda shi yana ji muna faɗi da sauran malamai cewa ba kyau, in ya ga suna yi, sai dan musu nasiha ce, to ba an ce wannan kaza babu kyau ba? Sai ce, da Allah gafara can, tubabbe, kai ne zaka zo ka mana wa'azi? Wannan kalmar ta sa yake zubar da hawaye. Ya zo ya same ni, yake cewa, malam, ka ji abin da suke faɗa mai, saboda Allah, saboda na shigo wannan addinin za a riƙa mu wulakanci, ana cewa ni tubabbe ne. Sai na ce, albishirin ka? Ya ce goro. Na ce, ai kama yi murna, tubabbu su suka kafa addinin, dan Abubakar, sai na Abubakar tubabbe ne, sai na Umar tubabbe ne, sai na Ali tubabbe ne, sai na Hamza tubabbe ne. To so what? Ashe ma tubabbun su suke da asalin ma addini, su suka kafa ma addinin. Sai ga mutum yana addini iyaye da kakanni, ko sallah bai damu da shi ba. Ba farwan Allah da batun maganan wani tubabbe ne. A Allah ya ce, inna akramakum indallahi atqakum. Lalle mafificin ku shine yafi, wato mafificin ku a wajen Allah shine wanda ya zamanto ya wato ainihin ji tsoron Allah subhanahu wataala. Saboda haka jama'a, ku fahimci wannan abin. Wannan abin yana tasiri matuƙa wajen hana wasu shigowa musulunci, saboda mu mun zo mu mai da addinin ya zama addinin gado. Duk wanda ya zamanto asalin shi ba a ciki yake ba, to sai a raka mishi mummunan magana, ana jifan shi da abubuwa. Alal haƙiƙa, na saurari wannan bidiyo na Munirat Abdulsalam, kuma alamu ya nuna cewa tana buƙatan a yi guiding nata. Amma sai dai ni abin da zan gaya ma Munirat Abdulsalam, na farko ta ji tsoron Allah, na biyu ta san cewa addinin musulunci yana da rules and regulation, ma'ana yana da tsare-tsarensa, yana da abin da yake so, yana da abin da baya so. Kuma addinin musulunci ba addinin zaman kashe wando ba ne. Addinin musulunci addini ne na wato ainihin tashi mutum ya makansa abubuwa wanda zai rayu. Wannan ko shakka babu haka ne. A ciki ta kawo wa'annan complaint din, kuma ta kawo matsalan complaint na aure, cewa wasu suna zuwa da sunan suna neman ta da fasikanci amma ba da aure ba. Wannan abu ne wanda ya shahara, kowa ya sani a cikin wato ainihin a cikin wato ainihin a society namu na musulmai, wanda da yawan mu musulmai halin mu, inda dan halin mu ne, wala baya da za a shigo musulunci. Kusan yau halin mu shine ke koran mutane daga musulunci. Ko kun san cewa halin mu ne yake sa ma ake danganta addinin musulunci da yan ta'addanci? Mugun halin mu ne. Saboda haka idan an bi ta wato barawo abu ta babi sau, abubuwan da muke aikata musulmai yayi muni. Saboda haka akwai wanda yake ban mai mambarin sunna, Malam Yahuza, ya bani labari jiya da ya kira ni a waya game da wannan bidiyon, cewa akwai wacce wallahi ta cire hijabi na wani malami, wasu daga cikin wanda suka musulunta da ita sun mata abubuwan da bata ji daɗi ba, ta ce da hijabin, ta ce ga musuluncin ku nan bana so. Duka wannan abubuwa ne wanda ya zama ruwan dare, wanda ya kamata mu gyara. Jahilci, mutum wai hika ji yana magana dan mutum ya keta dokar Allah, kai ka ce shi ke da wuta da aljanna, kai ka ce shine da musuluncin ma baki dai, shi zai hukunta duk abin da ya ga dama. Jama'a, wannan addinin ba haka ya tsara mana ba. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Wannan addini ba haka yake ba. Saboda haka da yawa akwai wanda wallahi na san su, musamman a wannan yankin namu na Abuja, wallahi da yawan su ga sunan in sun musulunta wasu ne, ko ma in suna so su musulunta hana su musulunta ake, saboda ko kuma idan sun musulunta wasu su ta fasikanci da su da sunan addini. Wannan duka yana faruwa. Saboda haka kuna damaging ɗin addinin mu, kuna condemning ɗin addinin mu, kuna cin amanan addinin mu. Da haka abubuwan da mutane suke, wallahi shiga taitayin su. Baka da wuta, baka da aljanna. Duk abin da mutum yayi in dai saban Allah ne, iyakanka masa nasiha, in bai ji ba shikenan. Amma batun maganan ka ce wane kaza, wane kaza, bai taso ba. Haka Munirat Abdulsalam, ba za mu hana ki neman kuɗi ba. Addinin musulunci na farko addini ne na imani da aiki da kuma ilimi. Babban abin da kika yi lacking shine wato ainihin ilimin addinin musulunci. Shawara na farko, ki koma makaranta, ki nemi wato ainihin malami ingantacce ya koyar da ke addini, sahihin addini. Lalle zai nuna miki abubuwan da ya kamata. Hatta wannan abin da kike tunanin kina ji na haushi da zagin da ake miki, wallahi in kin yi karatu wallahi ba zai dame ki ba. Saboda ai amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka, in dai mutum ya riƙe addini ai dole a tsangwame shi. Mu wata irin tsangwaman ne ba a mana kirkiri, za ga mutum ya yi kuma ya zage, kuma bai isa ya zage ka ba. Wani ma inda kake zama bai isa ya zo ya zauna ba, amma zai kuma ya zage ka, amma ya zaka yi da shi? Duka wannan muna fuskanta a matsayin mu wanda muke da alaka da addini.
To amma wannan bai damuna, dan ko abin ma aka yi ba bin comment, ban ma bin comment din, ban ma bin comment din, bare ma har ka kai posting din abin da zai dame ni. Sai dai in wani abu mai muhimmanci ne wanda ya kamata in sa a dubo min, a dubo min, amma comment din ma ban bi. Saboda haka irin wa'annan abubuwan da kin yi karatu ba za ki furta irin wa'annan maganganu da ashariya da ke ta yi a bidiyon ki na ƙarshe ba. Mun sani cewa ke musulunta kika yi, kuma kin shigo musulunci baki isa an wa'inda kike tarayya da su ba. Amma muna baki shawara, inda gaske ke musuluncin, to wallahi billahi alazim la ilaha illa sai kin lizimci karatun addini dan ki san ma addini, dan har yanzu baki san shi ba. Domin baki ɗanɗani zaƙin musulunci ba har yanzu, baki ɗanɗani romo da madara na garɗin musulunci ba. Amma ba yadda za ka samu wannan garɗin da zaƙin na addinin musulunci sai ka je ka yi karatu kake sanin shi. A nan ne mutum zai gane cewa ko da an zage shi ya san cewa ibada yake yi. Domin Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: fasda bima tu'maru wa a'rid anil mushrikina inna kafainaka almustahzi'in. Da haka wayannan da suke zagin ki, ki kawar da kai akan su. Dole ne kin karanta comment din? Saboda haka addinin musulunci kina yi ma Allah ne, ba so ki ma ba. To dan me dan sun zage ki zaki ce kin fita addinin musulunci kenan? Mun dama dan soke addinin. So irin wa'annan abubuwan muna miki nasiha ki daina. Sannan abubuwan da kike a shafin ki na Munirat Abdulsalam na YouTube, muna ganin su. Akwai wasu abubuwan da copyright kuskure ne, kuskure ne. Akwai wasu abubuwan da kina yin su kuma suna kan hanyar ilmantarwa ne. Wannan nasiha ta na biyu kenan. Ki tsaftace abin da kike, in ba haka ba abubuwan da kike wannan kamkar abin da kike ci haramun ne, kuma zai hallaka ki. Ban hana ki yin tsare-tsaren ki ba, amma lalle akwai ilmantarwa. Yanzu kamar misali Amala Akrami, kusan ai abubuwan da ya bambanta naki da nashi kaɗan ne, domin yana talla magani, yana nuna abin da ya kamata ma'aurata su yi da sauransu, gashi nan. Amma nashi yayi socializing nashi da addini, kuma ba wanda zai ce abin da yake ba daidai ba ne, kuma gashi din Allah yana rafa musu asiri. Saboda haka ke ma ya kamata ki gyara abubuwan da yake. Mai ahalari na cewa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Baya halatta a gare shi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a kansa. In kasuwanci zaka yi, ka je ka nemi ilimin kasuwanci. In sana'a zaka yi, me zaka yi, dukkan nemi ilimi akan addini. Bai barka ba sai da nuna maka yadda zaka yi. To da haka Munira Abdulsalam, abu na uku, kina ta magana aure, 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 aure. Ko shakka babu na san wallahi da gaske, inda da gaske in kina son auren kika roki Allah subhanahu wataala, sannan kika tsaya kika natsu, Allah zai kawo mutumin kirki aure ki. Ai abin da yasa wa'annan mutanen banza suke zuwa suke neman ki da fasikancin, yanayin yadda kike bayyana ne, da yanayin yadda kike zubo zance, da yadda kike wato ainihin a wato kike wannan ɗin kanki, kike demonstrating ɗin kanki, da yadda kike appearing. Wannan shine yasa mutanen banza suke tunanin cewa ke ma yar harka ce irin su. Amma da zaki gyara, ba ɗan iskan da zai zo. Ki duba shigar da kike, bai dace da musulunci ba. Ki duba maganganun da suke kakaf ɗinsu, ba su da mizani a cikin addinin musulunci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku zamanto masu alfasha, masu yada alfasha. Allah ya ce lalle wanda suke yada alfasha suna da azaba mai tsanani. To akwai abubuwan da kike yi wanda alfasha ne, ya kamata ki nemi ilimi a kansu, a gaya miki tsarin yadda ya kamata ki bi. Kuma wallahi da tabbas Allah zai rufa miki asiri, ba sai kin yada alfasha ba. In kika yi shi da tsari, Allah sai ya rufa miki asiri. Saboda haka wannan nasiha ce zuwa gare ki, tunda Allah ya sa kin ce kina nan a matsayin musulmanki, ba za mu ce ba kya nan ba. Mun yadda, mun karɓa. Allah ya tabbatar da ke a musulunci, Allah ya kashe ki akan addinin musulunci, Allah kuma ya shiryar da 'yan baya da ire-iren ku. Amma ina gaya miki, mutanen mu Hausa Fulani, mutanen mu suna da matsala, kakki biya ta tasu. Mu kanmu muna kuka da su. Je Facebook ki je ki duba videos namu, ki duba comment ɗin da mutane ke yi akan mu. Amma wannan kwata-kwata ma bai ɗauke ni ko a kalar riga na bai riga mini ba, saboda na san addini nake ma aiki. Zagin ka ba zai hana ni yi ma addini aiki ba. Kuma kullum sai ka ga muna ci gaba ne, ba baya za mu ci gaba. Da haka wannan shine nasiha ta, kuma ina so kowa da kowa ya isar da wannan nasiha zuwa ga wato ainihin Munir Abdulsalam. Allah subhanahu wataala nake roƙo ya shiryar da su da ire-iren su. Allah ta'ala ya ganar da su, Allah ya ƙara shiryar da mu, ya kashe mu akan addinin musulunci. Subhanakallahumma bihamdika.